Mu tattashi, ku tashi, mu tashi, mu nemi ilimi. Yin ilimi a rayuwa ko shi ne gaba. Malamai, ku za ku zama jagaba. Gwamnati, ku za ku shiga gaba. Mu ɗalibai, mu za mu tattake wajen neman samiyo hange. Ku tashi mu nemo ilimi duk inda yake ba zillimi. Kar mu sa wasa, zama jarumi. Sai da ilimi zaka zama kamuli. Mai ilimi.
To madalla, matasa da sauran masu sauraro, assalamu alaikum. Kamilu Saminu zuwa ciki ne tare da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa wanda ke zuwa muku a daidai wannan lokaci ta wannan kafar yaɗa labarai, kuma a yau ɗin ma ina tare da abokiyar aiki na.
Zara'u Nasir.
To an gaishe ki, Zarahu Nasir. Matasa, kamar yadda kuka sani cewar al'umma na faɗi, musamman ma a karin maganar Hausawa da ake cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma. To ganin muhimmancin matasa ne yasa a wannan mako za mu tattauna akan matsalolin matasa da abubuwan da suke damun su da kuma hanyar da za a bi domin a samu waraka. A yau ɗin mu muka kamun wani matashi wanda yake fitacce ne a ɓangaren taimakawa matasa ta hanyar wayar musu da kai da kuma zabar da su domin gujewa ƙungiyoyin tada zaune tsaye da kuma ƙauracewa ɗabi'un shaye-shaye. Matashi, menene sunanka?
Da farko sunana Kwamar Salisu Gambo Ditol, wanda nake radin tallafa matasa tare da kare musu ayyukansu a aikace, amma wanda nake ɗan gwagwarmayar kare raddin matasa a kafofin yaɗa labarai da al'amura da suka shafi rayuwarsu domin ilmantar da su da wayar da kansu ta kafofin yaɗa labarai. Ta fannin kafofin yaɗa labarai, wanda ƙarƙashin wata ƙungiya wacce ake ce mata Youth Mobilization via Media, wato ƙungiyar da take radin wayar da kan matasa ta kafofin yaɗa labarai kenan, wanda ya haɗa kaman social media, print media, electronics media.
To Ditol, ka ce kuna ƙoƙarin wayar da kan matasa a kafafen yaɗa labarai suka haɗa da na ɗab'i da na masu magana da na masu hoto. Ta wanne fanni, yaya sunan shirye-shiryen da kuke shiga ko kuma ta wanne shirye-shirye kuke gabatar da waɗannan kamfen ɗin naku ko kuma wayar da kan gangamin matasa?
Wato muna wayar da matasa kai ta kafofin yaɗa labarai kamar yadda na faɗa, kuma a zahirance muna nemo matasa domin mu nuna musu hanyar da za su bi ta kasance ita ce madaidaiciya a gare su. Hanya ita ce matashi dai kamar ruwan gulbi ne, ba a tare mar hanya. Duk lokacin da aka ce yau ga matashi ya taso, to abin da yake nema ka bashi ilimi, domin shi ilimi haske ne ga rayuwar ɗan adam. Duk lokacin da aka ce ba ilimi, to ka zama kana cikin duhu kenan. Saboda haka muna nemo matasa mu ba su training, wato yanda za su dogara da kansu, imma sana'ar da za su riƙe kansu ta yin wasu abubuwa, abin da ya shafi takalma, aikin jarida, abin da ya shafi ƙira, abin da ya shafi rini, abin da ya shafi tela, abin da ya shafi wani al'amura ko karatun kwamfuta wanda za su zamanto cewa sun dogara da kansu. Domin yanayi ya canza, rayuwa ta canza, ba yanda za a yi ka zauna ka ce wai kana jira ka ce gwamnati ce za ta baka aiki, bayan kai ne ya kamata ka nema kanka aiki. Domin shi ilimi da aka baka, an baka shi ne a matakin da za ka je ka dogara da kanka, ka riƙe kanka har wasu su zo su dogara da kai.
A Comrade Ditol, wannan bayanin da ka yi shi ne manufar ilimi zamantakewa, domin ɗauki tsawon lokacin tattaunawa akan waɗannan bayanai da ka yi na matasa. Waɗanne hanyoyi za ka bi, ko kuma da a tunaninka wanne hanyoyi za a bi domin matasa su dogara da kansu? Domin a yanzu matasa sun cire tsammani da cewa za su iya zama masu ilimi kuma manyan malamai ko masu kuɗi na 'yan kasuwa da maƙirƙira. Wani shawarwari za ka yi wa matasa hanyoyin da za su bi domin su dogara da kansu kuma su gan cewa su iya cimma wancan gibi da suke ganin an musu nisa?
Wato akwai abubuwa waɗanda ya dace matashi ya kalla. Abubuwan shi ne, na farko, ya kamata matashi a matsayinsa na matashi, tsakanin mace ko namiji, ya fuskanci cewa wane ne shi a matsayinsa na matashi, domin sabuwar tafiya ya fara yi, domin kada ya ɗauki tafiyarsa ya kai ta inda za ta zamanto cewa ba za ta yi mara amfani ba. Abu na biyu shi ne, kamar yadda ka sani, shi matashi da kake gani, aboki na gari ko kuma ƙawa ta gari ita take nuna cewa kai ne wanda ya dace kai mu'amala da shi ko kuma ke mu'amala da ita a rayuwa. Domin yawanci za ka ga cewa idan ba ka yi nasarar samun aboki na gari ba, ba inda za ka je a rayuwa. Domin shi abokin kirki da kake gani shi ne zai inganta rayuwarka, ku yi rayuwa wacce yake za ku nemi sana'a, za ku yi duk wani abu da ya dace domin rayuwarku ta bunƙasa ta inganta. Amma ina kira ga matasa ya zamanto cewa duk lokacin da suka tsinci kansu a yanayi wanda yake ya zamanto abun nan, to su yi ƙoƙari Su zamanto cewa sun kaucewa abokanai ɓata gari, wanda ɓata garin nan suna iya jawo hankalinsu ya raunana, su zamanto cewa zuciyarsu ta mutu, ba sa buƙatar su zamanto cewa sun zama wasu a rayuwa. Domin kuma shi matashi da kake gani a kullum buƙatarsa ya zamanto cewa shi ne babba a gobe da muke tunani cewa zai kasance.
To matasa, kuna sauraron shirin ilimi zamantakewa ne a daidai wannan lokaci kuma tare da matashi ɗan uwanku Comrade Salisu Gambo Ditol, wanda yake bayani akan matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin da za a bi domin samun mafita a rayuwar da ake ciki a yau. Comrade, ka yi magana akan ƙalubale da matasa suke fuskanta wurin shiga abokai gurɓatattu har su lalace da makamantansu. Yawancin ƙungiyoyi na matasa suna ta gangamin wayar da kansu akan da su guje waɗancan abokai su kuma kama sana'o'in dogaro da kai, musamman wannan shiri na ilimi zamantakewa. Yau shekaru 3 kenan ana gabatar da shi. Da yawa daga cikin alfanun da muka gani na wannan shiri shine inda matasa suke gangamin zuwa wannan gurin da muke shirin nan domin nuna gamsuwarsu da shirin, amma kuma da yawa daga cikin wasu matasan suna jin waɗannan faɗakarwa da ake yi ta wannan shiri na ilimi zamantakewa da sauran naku na matasa, ƙungiyoyin matasa, amma sai ga sun shakulatin ɓangaro da waɗannan kiraye-kiraye da ake yi. A ganinka na matashi kuma shugaban ƙungiyar matasa, me yake jawo waɗancan matasa suke kaucewa wannan kira da ake musu domin su amfana da kansu?
Dole ne matashi ya yarda cewa shi matashi ne, domin kuwa ba zai yiwu a ce yau ka fara rayuwarka daga farkonta zuwa ƙarshenta ka ƙare ta a banza ba, ko kuma in ce a baɗin baɗilahu. Yana da kyau matashi ya zamanto cewa idan yana jin labarin cewa an yi talabijin, an yi fanka, an yi wannan talabijin da fanka da satellite ɗin nan, an yi rediyo, to kai kuma a cikin al'ummarka me kake tunani za ka iya ba da gudunmuwarka waɗanda al'umma za su amfana da kai a ciki? Kai ma ka ƙirƙiri naka ko ka iya gyara shi ka sarrafa shi yanda mutane za su zamanto cewa sun samu sauƙin rayuwa a kansu, wanda kai ma a cikin tarihin matasa za ka iya ajiye rukunin tarihi a unguwarku ko a gidanku ko kuma a cikin al'ummar da kake wakilta a nan wajen. To shine nake kira ga matashi cewa lokaci ya yi da za mu tsaya duk mu daina biye-biyen irin waɗanda muka san ba za su amfanar mana da komai a rayuwa ba. Dole matashi ko matashiya ba zai yiwu a ce ya zo duniya a banza ya koma a banza, bai amfani kansa ba, bai amfani al'ummarsa ba. Yana da kyau ya zamanto cewa ya yi abin da al'umma za su amfana da shi kuma zai amfana da al'umma.
To, Comrade Dital, ka so sami inda yake min ƙaiƙayi, na ji ka yi maganar matashiya. To, baka ganin cewar mata suna ƙoƙari wajen su ga sun ilmantar da kansu? Kamar yadda masu magana ke cewa idan aka ilmantar da ɗiya mace kamar an ilmantar da al'umma ne. To, amma kuma matsalar ita ce wani ƙalubale kake gani? Gashi ilimin da an ba da dama ana samu, suna kuma ilmantuwar mata. To, Comrade Dital, wani dalili ne yasa za ka ga yawancin mata suke ganin ana barin su a baya wajen ƙirƙire-ƙirƙire, kuma za ka ga yawancin hamshaƙan masu kuɗi na duniya duk yawancinsu duk maza ne? Shin me yake kawo wannan dalili?
To Comrade, ka ji tambayar da Zara'u Nasir taimaka kuma na fahimci abin da ta dosa. Wani dalili ne yasa za ka ga masu ƙirƙira a duniya yau maza ne suka fi yawa? Ga mata sun yi ilimi amma sun koma koma baya fannin ƙirƙira, wanda za ka ga tattalin arzikin duniya duk ya tare a gurin maza. Shin me yake kawo wannan lamari ga 'ya'ya mata?
To, masha Allah, a bisa ga tambayar da kai min, ni a ra'ayina gani na yi cewa duk abin da ɗa namiji ya yi, to ita ma mace za ta iya ƙirƙira domin ta taimaka duniya. Idan muka tafi ga kundin tarihi ko misali ga waɗanda mata fitattu a duniya, akwai mata da zan iya kawo ma misali, Sayyidat S. Abiodun, wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka mata da dala miliyan 7 don sarrafa abincin kifi, kuma tana fitar da shi duniya tana amfana. Kuma mata ina fatan za su yi koyi da irin wannan abin da wannan mace take yi. Haka kuma ƙirƙira akwai Profesa Amina Odidi, wacce take fitar da magunguna ga duniya suke amfana. Wannan ita ma ƙirƙira ta yi, kuma mata ina fatan za su yi koyi da shi. Saboda haka ina ganin cewa duk abin da wata ‘ya mace ta yi, to wata ma za ta yi fiye da ita. Saboda haka ina ba mata shawara da cewa su ma ya kamata a ce a inda suke su ƙirƙiri wani abu wanda zai amfani al'umma kuma zai taimaka rayuwarsu.
A Comrade, gashi ka kawo misalai a cikin shirye-shiryenmu na ilimi zamantakewa na waɗannan mashahuran mata kamar ta Saidat S. Abiodun da kuma Dr. Amina Odidi. Ashe kana sauraron shirin ilimi zamantakewa kenan.
Zahiri wannan abubuwan misali da na kawo muku na bibiya ne ta shirin da kuke gabatarwa na wannan ilimi zamantakewa ɗin nan. A haka na fahimci haka, kuma na shiga intanet inda ne gogulin irin waɗannan, na ga irin abubuwan da suke samu da irin gudunmuwar da suke ba wa duniya.
To godiya muke, Comrade, kuma ba iyakacin waɗannan mata ne suka samu gogayya a fagen ƙirƙira ba. Akwai mataye daban-daban a faɗin duniya wanda suka ƙware a ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire, wurin ƙere-ƙere da ɓangaren samar da abincin kifin da magungunan da ma dukkanin wani abu da mutane suke amfana a wannan ci gaba a yau a duniya. Kuma akwai ragowar gibi mai yawa na ƙirƙire-ƙirƙiren nan da mata za ku iya fitowa ku iya yi, musamman ga shi nan ana ta ƙirƙire-ƙirƙire, yau ka ji a can ƙasa an fito da wancan sabon abu da aka ƙirƙire shi yau a wannan ƙasa. To so muke a nan Najeriya kafin dogon lokaci mata da kuka yi ilimi da matan da kuke cikin gida kuma ku fito ku yi ilimi, ku ci gaba da ƙirƙire-ƙirƙire don samar da wasu abubuwa da yau kuma za ku ji an ce da ku kun shiga cikin kundin tarihin duniya, kun ba da gudunmawa, kuma a ce yau ga wata mace daga Afirka, daga nan Najeriya, arewaci, Bahaushiya ko ƙabila arewacin Najeriya, ta zama ƙirƙiriya da za a ɗauki abu a nuna shi a duniya a ce ita ta yi shi. Abin alfahari ne ga wannan ƙasa tamu ga kuma matasan mu baki ɗaya. Matasa, a tashi a yi ilimi, ilimi mabuɗin rayuwa ne, kuma ilimi zamantakewa ne. To Zara'u, na ga bakinki kamar da ɗan ina ɗan motsi, ƙila akwai wasu shawarwarin da ake baiwa mata wurin tashi su ƙirƙira. Me za ki ce musu?
To Kamilu, shawarar da zan ba wa mata 'yan uwana da kuma matasa shine su dage wajen ƙirƙire-ƙirƙire kamar yadda shi baƙonmu ne wato Dettol ya wato ƙara musu ƙarfin gwiwa da su dage, domin duk abin da mace ta yi to wata 'yar uwarta mace ma za ta iya yin fiye da haka. Ba kuma wai dan mata na ƙasashe ba, matan mu na Najeriya ma za su iya yin fiye da yadda mata na ƙasashen waje ma ke yi.
To an gaishe ki Zara'u da wannan shawarwari kika baiwa 'yan uwanki mata, kuma da fatan ku matasa mata da sauran mata na gida kun ji wannan kira da 'yar uwarku mace ta yi na ku tashi ku zamanto maƙirƙira masu hazaƙa gurin samar da wasu abubuwa da za a yi amfani da su, kuma a nemi ilimi. Sannan kuma mata, ku ƙauracewa ƙungiyoyin mata masu gurɓata muku tarbiyya ta kowane fanni, domin shi amfanin ilimi aiki da shi, ilimi zamantakewa ne. A nan gurin ni sunana Kamilu Saminu Zuwa Ciki, a madadin baƙonmu na yau
Ni Kwamar Salisu Gambo Dettol nake muku fatan alkhairi.
Sai kuma
Zara'u Nasir nake cewa mu dage da ƙirƙire-ƙirƙire.
Kamilu Saminu Zuwa Ciki kamar kullum nake cewa ilimi zamantakewa, a tashi a tashi a nemi ilimi a kowane fanni, mu huta lafiya. Masu sauraron shirin ilimi zamantakewa, za ku iya bibiyan mu ta shafukan sada zumunci kamar haka don bayyana ra'ayoyinku: Facebook Ilimi Zamantakewa, YouTube Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Haka kuma za ku iya aiko mana saƙon bayyana ra'ayoyinku a adireshinmu na imel a dandalin tallafawa matasa @gmail.com, ko kuma shafinmu na yanar gizo itmm-iyantama.com. Za ku yi aiko saƙonninku a lambar mu ta WhatsApp 08098438488, wato 0804398438488. Haka kuma za ku iya ziyartar babban shafinmu domin tattaunawa da ku a dandalin tallafawa matasa .ning.com. To masu mu, muna dakon zuwan saƙonninku kafin zuwan shirinmu na gaba, wato ilimi zamantakewa zango na uku kashi na biyu. Kafin wani lokacin, suna Kamilu Saminu Zuwa Ciki ke muku sallama tare da abokiyar aikina
Zahra'u Nasir.
Kuma tashi matasa mi ilimin.